Insha Allah za mu wasala karatunmu a yau da yake Malam Sabo ya je wurin jana'iza. Akwai ɗan uwansu Malam Suleiman Sani, ɗan uwan mahaifinsu, shine Allah ya marasuwa, ake jana'izan sa yau. To ya je ya wakilce mu wajen jana'iza ɗin. Insha Allah muna fata Allah ya masa rahama ya ji kansa. Za mu tashi aya ta 101 a yau na 12 kenan? Eh, zama na 12 kenan insha Allah. Wai za mu kusa fi suri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Na.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Na.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
To, ci gaba da bayani, Allah ta'ala maɗaukakin sarki yana bayanin abin da zai kasance, wato alkiyama kenan, tsayuwan alkiyama wanda ke labudda minhu, lazim za a fuskanci wannan rana da wannan lokaci. Saboda haka Allah ta'ala maɗaukakin sarki ke cewa faidha nufikha fi suri, wancan da ke neman a jinkirta mashi ya kammala abin da bai ba, wanda ke cewa la'ali amur salihan fi ma taraktu, ko na yi na har hada abin da ban iya yi ba in yi. Wato irin kila bai samu yayi aikin haji ko bai samu yayi zakka, ko in musulmi ne kenan, wanda kuma shi dama ba musulmi ba, shi imani ma yake so a bashi dama ya dawo yi, a bashi dama ya yi imani. Shi ko musulmi da ya yi sakaci da wasu abubuwa, kuma ya ce misali salloli da yawa bai ba, ko azumi kuma da gangan ba wani uzuri ko wani dalili, ko kuma yana da hali amma ya kasa ya je ya sauke farali, ko a'a ya kasa ba da zakar dukiyarsa, ko wani mai kama da haka. In shi mumini ne kenan. Shi mumini wannan yake buƙata. In kuma mumini ne mai kyawun aiki, mumini ne mai kyawun aiki, duk yayi wa'annan, yayi sallah, yayi zakka, yayi azumi, yayi kaza, duk abin da ake so daidai gwargwado ya kamanta, amma yana so a bashi dama ya ƙara, yana son ƙari. An lura ne wanda ke kwance a barzahu a kabari, kamar yadda zo a ruwaya, zai so a bashi dama ya ce astaghfirullah sau ɗaya, sau ɗaya ya fiye masa komai. A bashi dama ya dawo ya ce astaghfirullah, ko a bashi dama ya dawo ya raka'a biyu, ya fiye masa komai da komai. Da zai samu, sai dai haihata, lokaci ya ƙure. To shine ana cikin zaman barzahu ila ma sha Allah. Allah shi ya san adadin shekarun da za a zauna barzahu, domin waɗansu sun rigaye mu suna barzahun tun tuntuni, tun Adamu alaihi salam har abin da ya biyo bayansa, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Hudu, Annabi Salih, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Lut, mutanen gasunan daban-daban daban-daban, da muminansu da akasi duka suna barzahu yanzu. Kuma kowa yana can yana rayuwa daidai abin da ya aikata, aikinsa da ya aikata shi da shi ke rayuwa a barzahu. In yayi mai kyau yana can yana ta wadaƙa, yana jin daɗi, yana ci, yana sha, yana hira da bayan Allah. Sallah shi na iske shi suna hira, azuminsa na iske shi suna hira. Haƙuri musamman Dan shine jigo da umda, haƙuri akan bin Allah, haƙuri akan barin saban Allah, haƙuri da mu'amala, haƙuri da matsaloli, wanda duk masu ceton nan na kabari, masu zuwa su tsaya ma mutum, irin su sallah, irin su azumi, irin su haƙuri, zai koma gefe guda ya ce in kun kasa ku bani waje, ku bani waje in kun kasa. Haƙuri da bin Allah, haƙuri da barin saban Allah. Duka ɗan rayuwa ya kaɗan ce, ba wani tsawo ne da ita ba. Duka ɗan abu ne ɗan kaɗan, shekara 100, 100 da ‘yan kai shi kenan an gama. To shi ne. To ana cikin wannan, kamar da Allah ta'ala ce ila yawmi yub'athuna, har zuwa ran da za a tashi mutane. To ran da za a tashi mutane ranar busa kenan. Fa idza nufikha fi suri, in aka busa ƙaho, fala an saba bainahum, ba dangantaka ran nan, ba mai cewa ni dan uwan wane ne ko jikan wane ko mun haɗa gari da wane ko mun haɗa kaza da wane, ba wanda zai faɗa, saboda mai kowa ta kansa yake, kowa nafsi nafsi, yana so ya ga cewa shi ya tsira. Hatta binnan ɗa zai mahaifiya kai ko mahaifiya ko mahaifi za su zo wajen ɗansu su ce ɗana, ni ce na ɗauke ka a cikin ciki na wata 9, na rene ka, kayi kaza, an yi kaza, an yi kaza, har ka girma. To yanzu gashi an zo inda yake aiki na ya gaza, ina son ƙwayar zarra kawai cikin aikin ka ka bani. Ce haba mama, kowa ya ta kan shi, ke ma ki gane. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Baba ya zo shi ma wajen ɗa ya ce haka nan, ɗana ni ne fan ɗauki ɗawainiyanka tun kana ciki har ka fito, har ka girma, har ka zama abin da ka zama, na ta kula da kai. Ƙwayar zarra nake so ka taimaka mani in samu in haye. Sai ɗan ya ce baba da dai duniya ne, amma nan baba shi ke wannan yadda ka jinna haka za a yi. Kuma ya waddul mujrimu law yabtadi yawma idhin bi banihi wa sahibati wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Mai laifi, wanda ya laifi ya san ya je da laifi gaban Allah ta'ala, musamman wanda ba musulmi ba. Wannan aya ta fi nauyi a kansu, amma dai gezata ta ja kan kowa. Mutum zai burin ya ba da babansa da mamarsa da ƙabilarsu da danginsa da matarsa da 'ya'yansa domin shi ya tsira. Zai ce Allah ta'ala, in na ba da baba da mama da 'ya'yana da danginmu da ƙabilata da kowa in na bayar, ni zan samu kuɓuta, zan tsira. Za ce za ka tsira, misali a ce mace za ka tsira, to zai ba da su duka. Wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi, ba ma matarsa da 'ya'yansa ba, a'a, wa man fil ardi, duk wanda ke doron ƙasa ya ɗauki kowa ya ba da saboda shi ya tsira. Wannan nassin Alƙur'ani ke gaya mana haka. Wannan rana tana da muhimmanci kuma tana da girma. Fatan mu nasara da sa'a, amma tana da nauyi, tana da nauyi. Kafin a nan yanzu idan mutum ya shiga matsala, kuma a ce ko rashin lafiya ko sha'anin shari'a ko wani abu, a ce sai an sai da gidansa, tuni zai sai da, tuni zai sai da. Wani tsohon minista da aka tsare su a Kirikiri yake cewa wai da shi yanzu abin da shi yana so fita daga nan wurin, duk abin da ya mallaka zai ba da. Abu ɗaya ke ba zai ba da ba, matarsa da 'ya'yansa su kaɗai ke ba zai bayar ba, amma komi zai bayar don ya samu ya fita daga kurkukun duniya kenan. Yana numfashi yana to kaga to in can an je can kuma fa. Don aka hura ƙaho, to fala an saba, ba dangantaka bainahum tsakanin mutane yawma idin a wannan yini, wala ya tasa'alu, ba mai tambaya wani ina wani, ina wani, ina wani. Imam Zainal Abidin alayhi salam, wani ya ji shi yana ya kwana sallah yana kuka, yana kuka. Sayyidus sajidin, sayyidul abidin, dhuthafinati haka ake ce masa, dhuthafinati mai kanta, kanta ga fuska da goshinsa, kanta ga tafukan hannu, kanta ga gwiwawunsa, kanta ga ƙafafunsa, saboda tsananin sajada ga Allah.
Ya kwana yana kuka, ana ce masa sayyidu sajidina. Ya kwana yana kuka, sai shi mai tambayar nasa yake tambaya, sai ce haba dan manzon Allah, duk ka yanke zukatan, ka samu cikin firgici, kai da kakan kakan ka zo da komai, kuma shi ke da komai, shi zai raba komai, babanka amirul mu'minin shi zai raba aljanna, shine kake wasu. Sai karanta masa wannan aya, ya ce baka ji Allah ya ce in an hura ƙaho ba dangantaka, ba dan wani dan wani, sannan kowa ta kansa yake, nafsi nafsi ya Allah. To menene mafita a wannan rana? Menene mafita? Mafita ita ce ƙwaya ɗaya. Waman saqulat, waman saqulat ko faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda ma'aunansa suka yi nauyi ko kaka, ko da da nauyin gira, an san gashin gira, to ko shi aka sa ya rinjaye, za a sa mizani guda biyu mai harshe ɗaya dama ɗaya hagu, to za a auna mawazin, ma'aunai, ma'ana abubuwan da za a auna da yawa. Za a auna sallah in ta cika, za a tauhidi a wala, za a auna tauhidi. Mutum ya je da fojere, in ya je da garanti kuma masha Allah, in ya je da foje garanti, wato tauhidin da alhamdulillah masha Allah, to za a auna sallah, za a auna bin iyaye, za a auna zakka, za a auna hajji, za a auna akhlaq, ɗabi'u kyawawa, kyawawan ɗabi'u. Kuma kowane so ake mutum ya samu kaso mai yawa a ciki. Kowane ana so mutum ya samu kaso mai yawa wanda yake ko kaka ɗan wani abu ya rinjaya, ko ba lura ba. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a zo da bawa a aza ayyukansa na munanan ayyukansa, himi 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 himi, a ɗora kyawawan ana, sai munanan sai su rinjaya, kyawawan su ɗago sama. Ya ce sai a ɗauko ladar salati na guda sai a ɗora a kai, sai kuma abu ya jirki.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Aka ɗauko ladar salati aka ɗora, sai komi ya shi ke. To kuma su wayannan abubuwan da aka auna ɗin masu kyau za a auna, su masu kyan za a auna, wanda dama tun asali ba su yi ba, kamar yadda ake ƙirga ƙuri'a. Ka san ƙuri'a wadda aka dangwala ta bata yi ba za a cire ta a aji, wadda ta yi ita ake kirgawa. To cikin mutum ke samun rinjaye. To shi ma aiki mai kyau ake kirgawa, kuma aka ƙirga ɗin cikin shi za a biya bashi. Ya yi cikin ayyukan za a biya bashi, amma banda salati, shi ba a ɗiba sa a biya bashi da shi. Salati ga annabi ba a biyan bashi.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To sai a biya ba su suka da sauran, shi kenan sai mutum ya samu ya hai insha Allah ta'ala. Insha Allah duk za a hai bi iznillah, bi iznillah ta'ala. Muna magana da yan uwa nake cewa mu ni dai in particular ni ƙashin kaina kawai abin da nake da shi shine fata, fata, fata ga Allah da kuma son bayan Allah. Saboda manzo Allah ce almar'u ma'a man ahabba. To ni jari na ke, ni jari na ina son mutanen Allah, ina son na Allah. Manzo Allah ce almar'u ma'a man, to wannan babban jari kenan. So kar ka kalli sallan ka da abin nan ɗinka, ikhlasin ka da soyayya ka da bayan Allah babban jari ne. Salatin annabi babban jari ne. Saboda ka insha Allah ta'ala duk wannan abubuwan da ake ji ɗin nan bi idnillahi ta'ala duk za a haihaye bi idnillah. Amma dai kar mutum ya samu wato aminci da natsuwa sai ya ga ya hai. Wani ya tambayi, ina jin Imam Sadiq ne alaihi salam cewa ya abu da Rasulullahi yaushe mumini zai huta? Yace radda kafarsa ɗaya ta taka aljanna, ɗaya na waje ɗaya na aljanna, to sannan zai biya natsu. Kar mutum ya natsu sai ya taka ƙasar aljanna to. Saboda wasu sun lula sun tafi sun dawo, wasu sun kai ƙololuwa. Bil'am bin Ba'ura ya kai ƙololuwa, Shaidan ya yi shekara 1000 ko 60 ne ko shida yana bautan Allah, yana limanci ga mala'iku, ya dawo huta. So kada mutum ya amintu, an lura, amma ya zama yana da fata mai yawa kuma ya yi aiki mai yawa. Ai ko so kake ka samu nutsuwa, ai in ka ci ka koshi, ka ci ka koshi, ka sha ruwa, kana numfashi, ai ka fi jin daɗi ko? Yawwa, to haka ma aiki in aka yi mai yawa, a nemi taimakon Allah, Allah ya taimake mu. Faman khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Wa'annan su ne suke asaran kawukansu, ma'ana sun zo zero sun koma zero. Wal iyadu billahi. Khasiru anfusahum kinaya an qiyamil qiyama. Sai ke cewa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Wa'annan su ne masu dawama cikin jahannama. Wal iyadu billahi. Allah ka tsare mu. Wa'annan su su dawama cikin jahannama. La hawla wala quwwata illa Allah tsare mutum ya dubi abin da ake ce ma volcano, volcano ko burkan da Larabci. Abin nan aman wuta, dutse mai aman wuta. Wata ganin aman wutar dutse daga ƙasa. Idan mun je makera za mu ga makeri yana ƙera ƙarfe, ƙarfen ya koma garwashi. Haka ne? To irin wannan garwashin ne daga ƙasa yake fitowa. Jiya ma na ga sun nuna wani a Iceland ya ɓarke shi volcano, yana ci gadan-gadan, wuta na ci tana garwashi ja yana zaɓaɓɓaka. To kaga ko da nan a wannan sararin duniya inda yake zaɓaɓɓaka, sai aka ɗauki mutum aka wurga ciki, kuma yana shan iska na ɗan bugawa. To can inda yake tasowan ƙarƙashi can za a tura mutum sai a mai da aro. Ba iska, ba ƙofa, ba taga, ba komai, kuma garwashi ne. Sannan kuma wannan wanda ya dace da rayuwar mu ce ta duniya, wanda ya dace wanda yake na lahira shi Allah kaɗai san iyakar shi, saboda shi na lahira komi ya ƙure ne. An lura ne. Muntahar rahama, ƙololuwar rahama tana lahira, wadda ta ƙure tun daga ba za mu ce daga farko zuwa ƙarshe ba, ƙarshen rahama ne ta ƙure tana aljanna. Azaba tana lahira. Muntahan talauci yana lahira, muntahan shaƙawa yana lahira, muntahan tausayi, mutum na so ga tausayin Allah yana can lahira. Ko duk wani abu ya can ya ƙure, nan wani percentage ne ake amfana da shi. Law wajada ahlun nari narakum hadhihi lanamu fiha. Da 'yan wutan jahannama za su samu wannan wutar da kuke amfani da ita, to za su yi bacci ciki har da mai shayi. Wannan wutar da ake dafa shayi da tuwo da ita, idan 'yan wuta suka same ta to sai su yi ta minshari a ciki, saboda ita an kawo ta ne don a amfana da ita. Ita kuwa can amfanin ta shine ta yi wannan azaba. Wal iyazu billah. Fi jahannama khalidun. Shi ya sanya wa wani lokaci sai ka ji tausan mai zalunci, azalimi sai ka ji tausan sa. Wani lokaci sai ka ji tausan azalimi. Haka kawai sai ka ji cewa da ba haka yayi ba, ko kuma da yana da rabo. Wallahi sai ka ji tausan azalimi, saboda ba na tsammanin akwai mutumin da zai iya jure wannan, ko a nan duniya balle lahira, ko wutar dafa shayi ko ruwan zafin da wutar ta dafa, a wanda zai iya jure su. Kai ko zafin rana in ya kai ya kawo, tun bai iya daure. Amma sai ga mutum hankalinsa kwance kawai ya yarda. Shi kenan, ta wa'azi a ta cewa kaman ba a yi ba, ya bi ta wannan kunne ya fice ta wannan kunne, yana ɗaukan kaman abun ba zai zo ko ba haka ba ne. Shi ne talfahu wujuhahum an-nar. Na'am.
تلفح وجوههم النار وهم فيها خالدون.
Na'am. Alam takun.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Talfahu wujuhahum an-nar. Wuta na lasan fusakunsu. Wuta na las talfahu. Lafhun nari shine irin wannan Abin da wuta ke kaga wuta wani lokaci da kanta tana huci ko fur, tana wani kuka kuka. To irin wannan, to sai ta bi ta laso kusako, talfahu, tana ƙona kusako. Wahum fiha kalihuna, sun an canza kamanninsu, sun yi muni, sun yi kalih kalaha, kamar ɗaura fuska, fuskan ta koma kamar leda. An san leda an kanga ka ga wuta, to haka kamar leda. Kalihu, masu muni, masu ɗaura fuska, masu baƙaƙen fuskoki. Wahum fiha kalihu. A wannan lokacin ne sai Allah ta'ala ya ce masu: alam takun ayati tutla alaikum, ba a kasance ana karanta muku ayoyina ba, ku ji ayoyina ba? Wa kuntum biha tukadzibuna, kun kasance kuna karyatawa, kuna ganin abin ba zai yi ba ko ba gaskiya ba ne, ko yaushe za a yi, ko waye je ya gano. Wa kuntum biha tukadzibu, kuna karyatawa. Wannan kaga wannan kafirai kenan tsantsa, wanda su suke da irin wannan ɗabi'a. Mu'mini mai sakaci shi kuma to ya shiga taitayinsa, saboda Allah ta'ala ya ba da warning mai ƙarfi: fattaqun naral lati uiddat limi lil kafirin. Ku ji tsoron shiga wutar da aka yi ta don kafirai su kadai, ba a yi wuta ba sai don kafiri. Amma ku ji tsoro, mu'minai Allah ke wa'azi, ku ji tsoron wutar da aka tanada ta domin kafirai. Gidan yari dan wa aka yi shi? Masu laifi. To shikenan kai ma sai ka sake jikin kai abin da kake so. In mutum yayi abin da yake so, ai gidan yari na jiransa ko? Yawwa, to haka ne, ba a yi gidan yari ba sai dan masu laifi, ba a yi gidan wuta ba sai dan kafirai. Amma idan musulmi yayi ba daidai ba, to fa zai zama tare da su, zai haɗa wurin zama. Idan mutum ya yi laifi da masu laifi a nan duniya, zai haɗa wurin zama da su a ina? A kurkuku, a gidan yari. A gani? To shi ne Allah ta'ala ce ku ji tsoron wutar da aka yi ta don kafirai. Kawai an yi wuta ne don a sa kafirai. To amma Allah ta'ala ce ku ji tsoro, ku mu'mine ku ji tsoro. Saboda haka in ka ji an karanta wannan ayan, sai mu ce to ai wannan kafirai kenan. A'a, Allah ta'ala ya yi wani, ya yi gargaɗi. Qalu.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Qalu, sai su ce cikin wutan, suna cikin wuta, rabbana, sannan suka san ubangijinsu, sannan suke da Allah. Ka san cewa waye man rabbul alamin, wa ma rabbul alamin, ba haka Fir'auna ya ce Musa ba, wa ma rabbul alamin. Wannan kuma suka ce izhabu rabbuka faqatila, kai ta Ubangiji ku je can ku je ku yi yaki. Wato ba nasu ba ne, nashi ne. Izhabu rabbaka, kai da ubangijin naka. To shine qalu rabbana, yanzu ya zama nasu, sun yadda nasu ne yanzu, da ba su yadda ba, yanzu sun zama nasu, ya zama nasu. Ghalabat alaina shiqwatuna, taɓewan mu ce ta rinjaye mu. Kun san shaƙi shine matalaucin lahira, faƙiri matalaucin duniya, shaƙi matalaucin lahira. To shi suka ce shaƙawar mu ce, rashin arzikin mu ne, taɓewan mu ne ta shafe mu, su shi ya rinjaye mu. Galabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dalli, mun kasance mutane batattu. Ashe mu batattu ne, duk abin da muke bata muke ba mu sani ba. A kuna sani ba, an ba ku hankali ba? Ai hankali shine ma'auni. Yauwa, hujja hankali, ga hankali, ga littafi, ga manzo, ai magana ta kare, komai ya kammala. Yanzu ya rage kai za ka yi bakanka komai, har hisabi kai za ka yi bakanka. Gani? Kunna qauman dalli, mun kasance mutane batattu. Rabbana akhrijna minha, Ubangijinmu ka fidda mu daga wannan wutar. Fa in udna, in mun sake irin laifin da ya kawo mu nan, Fa inna zalimuna, to lalle mu azalimai ne, ba ma batattu ba ne kawai, azalimai ne, haka za su ce. To amma sai a karɓa musu? A'a, ai magana ta kare, an riga an yanke uzuri, an gama. Saboda haka jama'a, rayuwa dama ce, rayuwarka damaka, sannan kuma ita ce lasisinka, ita ce passport ɗinka. Idan passport ɗin mutum ya yi dameji ko ya ɓace, to magana ta ƙare, wahala kuma sai inda mugu ya ƙare. An lura, saboda mutum ya kamata ne ya amfani da rayuwarsa, ya amfani da rayuwarsa da damar da Allah ya bashi, daidai abin da zai iya, daidai gwargwado. In mutum mai dubara ne sai ya kasa rayuwarsa gida-gida, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ce inna li nafsika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan wa li dhayfika alayka fa bi kulli dhi haqqin haqqa. Sai mutum ya kasa rayuwarsa, yana da awoyi tsakaninsa da Allah, yana da awoyi tsakaninsa da iyali, yana da awoyi tsakaninsa da neman abincinsa. Neman abincinsa awa kaza, awa kaza yana tare da iyalansa, saboda shi ma nau'i ne na zaman ibada. Awa kaza kuma yana tare da Ubangiji maɗaukaki, ma'ana hatta iyalin nasa ya ƙaurace musu, ya keɓantu, ya shagaltu da Ubangiji maɗaukakin sarki. A cikin 24 hours ɗin mutum haka yi kamata ya kasa. Ba mutum ya zama yana rayuwa irin ta makauniyan taguwa ba. Makauniyan taguwa ana kira habbu ashwa, irin tafiyar makauniyar taguwa ba sai da take sa kafa ta ba. So mutum bai da ma tsarin lokaci, bai ma san lokacin da yake ya kamata ya, me ya kamata yi, ya kamata yi, shi bai sani. Kawai yana rayuwa ne kawai shi kenan. Ba wannan da shi da tunkiyarsa ai kusan iri ɗaya ne, magana kawai yake yi, ita ba ta yi. Ita ma haka take. Mutum ya zama da tunkiyarsa bai da bambanci. Sai su ce a fitar da su. Fa in udna fa inna zalimuna. Amma Allah ta'ala wani wuri ce walau ruddu la'adu limanuhu an wa innahum lakadhibu. Allah ta'ala ce ƙarya suke, ko an fito da sai sun ƙara wannan laifin da ya kai sai sun ƙara yi. Subhanallah. Kai, Allah shi ya san mutum. Allah shi ya mutum, shi ya san mutum. Kai mala a ce mutum za a kai shi wannan wurin a fito da shi, ai fauko hata hata ya gama wani abu. To amma Allah ya ce da ko an fito da su sai sun ƙara laifin da ya kai su wannan wurin, sai sun sake koma, sai sun ce annabi ba gaskiya ba ne, alƙur'ani kira ne, sai sun ce ba alƙiyama. Kai ɗan adam, wato in ka samu kanka Allah ya shiryar da kai, ka gode ma Allah. Ba ƙaramin al'amari ba ne shirya, ba ƙaramin asad ba ne, babban jari ne. A ce ka yadda akwai Allah, akwai lahira, ka yadda akwai mizani, ka yadda kuma kai bawa ne, kana bauta ma Allah daidai gwargwadon iyawarka, kuma kana fatan rahamarsa, kana tsoron azabarsa. Wannan ba ƙaramin rabo ba ne. Ka ji wa'yansu wa'yanda suka yi abin da suka yi a duniya, in aka sa su wutar jahannama suka gasu, aka fito da su, Allah ya ce wallahi za su koma, ƙarya suke. Har yanzu kuma suna nan irin su, har yanzu suna nan, har yanzu suna nan. Ma yanzu akwai wanda suke inkarin samuwar Allah ma, mulhidai ko mulhidai, atheist ake ce masu, atheist, mulhidai wanda su san ba sai da akwai Allah. Yana ina, waye Allah, yaushe aka yi shi? Nature kawai, duk abin da ka gani kawai bisa kaddara aka same shi. To yanzu wannan radda ya shiga wuta ya fito kuma ya sake cewa ba Allah. Amma Allah ya ce akwai, za a yi haka. Ya ce ba Allah, a sa shi gidan wuta, ya fito kuma ya ce ba Allah. Ko dan adam mutum. Saboda haka in kai sa'a Allah ya taimake ka da imani, ka yadda akwai Allah da ranar lahira, malam ka gama rabota. Sai dai ka nemi sa'a da rabo kuma. Yawwa, kai aiki tukuru daidai gwargwado abin da zaka yi, amma ka riga ka gama nasara. Shi to sai Allah ta'ala ya masu amsa daidai laifinsu, daidai laifinsu. Allah ta'ala sai ya sa mala'iku su yi magana da su. Ihsa'u fiha. Ta karanta ko? Ihsa'u fiha wa la tukallimu. Ku koma can ƙurya, ku ƙara can, kaskanta can ciki, kar ku ƙare min magana, kar ku ƙara tanka mu. Wannan bayan sun shekara kamar da wani ruwaya ta nuna, sai sun shekara 40 suna cewa ya giyasal mustaghithina aghithna, ya giyasal mustaghithina aghithna, ya giyasal mustaghithina aghithna. Suna ta roƙo kamar shekaru 40, shekaru 40 na duniya.
Saboda ruwa ya gagare su sha. In suka sha ruwan sai ya riƙa tafasa cikin cikinsu. Kamun in suka sa ruwan ga baki nan, sai fuska, sai naman fuskan ya fada cikin ruwa, ya cire ya fada ciki. In suka cire kofin, sai wani naman ya tsiro. In suka mai da haka nan, kalmuhuli ya gali fil butuni ka gali lahami. Kalmuhuli kaman bakin mai, muhul kenan, gero suke cewa, kaman bakin mai. Bakin mai in ya tafasa to kamar haka ya gali fil, in suka sha kuma sai ya riƙa zaɓaɓɓaka a cikin ciki, zab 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 zab, yana zaɓaɓɓaka bai hucewa. Ka gani lahamimi, kamar da ruwan zafi ke tafasa. Kuma shi za su sha, ba su da wani, ba su da wani. Su ci zaƙum, inna zaqum ta'amul athim kalmuhul ya gali fil butun ka gali hamim. Shine wannan abincin da zai zaɓaɓɓaka a ruwan zafi, yana ƙari, yana ɗaya fata. Nan kuma daga waje ga wutan, kullama khabat zidnahum sa'ira. Duk sanda muka lafar da wutan, kamar da ake rage risho ko ake rage fitila, duk sanda muka rage kaifin wutan sai zafin ta ya karu. Ka taba jin wata irin wannan? Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Duk sanda fatun suka dahu, suka yi irin yadda ake dafa kan akuya, sai mu sake musu sabbin fatun. Liya zuqul azab. Wallahi mu shiga taitayin mu da Allah. Allah ta'ala ba da wasa yake wannan magana. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Duk sanda fatan ta dahu ta yi rigib, sai mu canza wata sabuwa. Wani wace kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa lahum maqami'u min hadidin. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu azabal hariq. Duk sanda suka yi yunkuri suka zo bakin gaba kamar za su fito, to akwai mala'iku tsaye da guduma, sai su kwala bisa kansu, sai su kwakwala musu. Wa idu fiha, sai a maida su can ciki. Wa dhuqu azabal hariq, a ɗanɗana masa azabar gobara, can gobara ce suke ci. Akwai laza, akwai harik. Harik gobara ke, laza kuma tana cin fata, kamar yadda sanyi, in ana sanyi mutum zai riƙa ji yana ratsa shi, to haka ne. Akwai ma wani ɓangare shi sunansa zamharir, shi kuma sanyin ya ƙure, ya ƙure, ya ƙure fiye da ƙanƙara sau miliyan, fiye da sanyin ƙanƙara sau miliyan. Shi ma wani nau'i ne na azaba da Allah ke yi ma 'yan wuta da shi. Ko sunan wuta ba ya da daɗi, balle mutum ma ya ganta. Lahum min fawqihim gawash wa min tahtihim ghawash. Ƙasa nan an musu shimfiɗan garwashi, sama ma an musu shimfiɗan, an musu marufi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ikhsa'u fiha. Ku gusa can ciki, ku koma can, ku kaskanta can cikin wuta. Wadda jin magana ka san magana ana yi ne, ana yi masu ne wato da faɗa. Ikhsa'u fiha wala tukallimu, kar ku kartanka mani. Shekara 40 suna neman ruwan sha, sai a yi musu girgije, sai girgije ya haɗu, sai su yi ta murna, Allah ya karɓa addu'a su, za a yi ruwa. Ko da ake ruwan, sai a yi ruwan kunama da ruwan maciji masu cizo da harbi. Sai kunamu da macizai masu cizo, irin baƙin kunaman nan, duhu ake cewa ko? Irin baƙin maciji, kunaman da baƙin maciji, wannan na harbi, wannan na cizo, kuma zafin ya ninka na nan duniya. Ikhsa'u fiha wa la tukallimu innahu kana. Sai Allah ta'ala ya maida musu magana, ranar maida magana kenan.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموه سخريا حتى القوم هم الفائزون.
Sai Allah ta'ala ya mayar musu da magana. Innahu kana fariqun min ibadi, ai akwai wasu ɓangare na bayina wanda suka yadda su zama bayina. Yaquluna, suna cewa rabbana amanna, Allah mun yi imani, faghfir lana, kai mana gafara, warhamna, kai mana jin kai, wa anta khairur rahimin, kai ne fiyayyen mai jin kai, mai rahama. Su Ammar kenan, su Suhaibu, su sauran sahabbai waɗanda suke mustad'afuna. Kun san lokacin da'awa na farko mustad'afu, raunana, akwai su Zunnira, ita mace ce, akwai su Sumayya, akwai su Ammar, akwai su Yasir, akwai shi Suhaibur Rumi, akwai Ammar bin Yasir, akwai Bilal al-Habashi, akwai mahaifiyarsa Hamama, da sauransu da sauransu. Wayannan su ne fariƙu no fariƙu, wasu jama'a wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Da suka yi imani sai suna ta roƙon Allah rahaman Allah, saboda Allah ya haska zukatansu, sun kama tasha. Allah ya haska zukatansu, saboda haka yanzu sun watsar da duniya, yanzu Allah suke son yardarsa da abin da yake wajen Allah ta'ala. Suna cewa Allah kai mana gasu, wato sun shagaltu da kawo kansu. Imani ke sa mutum ya shagaltu da kansa, to sun shagaltu da kawo kansu, suna ta ibada, suna biye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna masu abin da za su. Fatakhaftumuhum sikhriyan, sai kuka riƙe su abin izgili, kuna musu dariya, kuna musu dariya, ha ha ha, wayannan su ne jalabib ma suke ce musu, wannan su ne jalabib. Jalabib shine kaman ragga ko tsumma, wayannan su ne jalabib. Mabiya Ibn Abi Kabsha, shi haka suke cewa. Abu Kabsha shine mijin Halimatu Sa'diya wadda ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon su ce masa Ibn Abdullahi sai su ce Ibn Abi Kabsha, saboda su tozarta, kamar nau'in tozartawa da cin mutunci, haka suke ce mishi. Wayannan sun kasance suna neman yardar Allah madaukakin sarki, ku kuma ku ne masu izgili, ku ne masu dariya. Wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah ta'ala ya masa shaida lokacin da waɗannan kafiran suke tsura masa ido suna kallon sa, ga ainihin kun gan shi na kawai, sai ya ji kaman zai faɗi ya faɗi, sai ya ji kaman an masa da baibayi, kaman zai faɗi. Yuzliqunaka bi absarihim, su kada ka da ganin su kawai, su da tsura maka ido, su ta kallon ka kallo kallo na izgili da bijirewa. Wani kadu la yuzliqunaka bi absarihim, sun kusa su kada ka saboda kallon da suke maka, ba magana ba tukun, kallo kawai. To idan za su yi manzo Allah ya ji wannan, sauran sahabbai kuma fa, to haka suka azabtar da su. La yuzliqunaka bi absarihim, haka suka yi masu wannan mustad'afun din, Zunira ko Zunaira ko Zunnira, to ana faɗa. Suka tsone mata idanu, suka zube, suka sa tsinke a wuta ya gasu, suka tsone mata idanu. Me yasa mutanen nan suka ɗauki wannan azabai? Jama'a, wannan azabar me yasa suka ɗauke ta? Waccan suke tsoro, waccan suke tsoro, shi yasa suka ɗauki wannan, shi yasa suka yadda su sha wannan saboda su kuɓuce ma waccan. Malam haka ya sha gaya mana a cikin karatuttukansa ko ya haka malam ke cewa, ya ce idan kuna da zafin wuta kamar jahannama ku sa mu ciki, saboda waccan muke tsoro, ba za mu bi ku ba, saboda in mun bi ku za mu shiga waccan tare da ku, to ba za mu bi ku ba.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Ko kuna da wuta kamar jahannama, malam ya ce mun shirya mu shiga, saboda za ta ƙare, ko ta ƙare ko mu ƙare. Amma waccan fa da muka yi magana ta yanzu tana ƙarewa? Ba ta ƙarewa. To ita muke tsoro, shi yasa muka ce ba za mu bi ku ba. Kuma alhamdulillah Allah ya gaskata malam.
Wace irin wuta ke ba buɗe malam ba? To yana nan kan bakan. Ba za a bi sai ya ce zai rayu ɗan gwagwarmaya, zai mutu ɗan gwagwarmaya, zai kwanta kabari ɗan gwagwarmaya, za a taso shi ranar kiyama ɗan gwagwarmaya.
صلوات على محمد وآل محمد.
Amma mutane da yake propaganda ta yi yawa, amma mutane propaganda an gaya masu kaza kaza da kaza, malamai yan kwangila da mahassada sun nuna masa ai wannan mutumin mulki yake so, ai so yake zama shugaban kasa, so yake zama kaza da sauran. Ka taba ganin mai neman mulki ya da an masa wannan? Mai neman mulki a kashe masa 'ya'yansa shida maza, samari matasa, a ratattaka masa harsashi cikin kai da jikinsa, da a karɓi iyalinsa, a ƙona gidansa da littattafansa da abin da ya mallaka da gidansa da motocinsa da komai, a baje gidan a share ya koma filin ƙwallo. Ka taba ganin mai neman mulki yana wannan? Ka taba ganin mai neman mulki? Wani irin mulki to? Ka taba ganin wani mai neman mulkin da ya shekara 73 yana nan kan bakansa? Duk masu neman mulkin shekara 60 duk ba sun yi ritaya ba, suna nan suna jiran mutuwa. A ce mutum shekara 73 amma yana nan kamar yau ya fara. To wannan jahannama da muka karanta malam ita yake tsoro, shi yasa ya ɗauki wannan matakin, kuma muka rufa masa baya.
صلوات على محمد وآل محمد.
Mutane sun ɗauka abin na wasa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba zan ni'imtar da mutum ni'ima biyu ba, in ji Allah ta'ala, ba kuma zan azabtar da mutum azaba biyu ba lokaci guda. In na zaunar da shi lafiya nan can zan tada masa hankali, in na tayar masa hankali a nan can zan kwantar masa da hankali. Amma guda biyu su haɗu ba su haɗuwa, ba su haɗuwa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce Allah ne ya faɗa cikin hadisul qudsi. In hankalin mutum ya tashi nan can zai kwanta, in ya kwanta nan can zai tashi. To su wayannan fariqun din, ina zaune ina ta wannan magana, ina tunanin yadda muka faro harkar nan. Sai na ga cewa duk daidai gwargwado yadda sahabbai suka sadaukar, suka sha wahala nan, duk yan uwa sun bi wannan hanya din da yunwa da sun kwatanta, ma'ana ba sun yi 100% ba, sun kwatanta, sun kwatanta. An azabtu, ɗan uwa an azabtu, an sha wahala, an ci azaba. Wata ba ta faɗuwa, sai wata azaba ba ta faɗuwa, amma an ci azaba. Me yasa aka ci azaba? Wacce ake tsoro, kar ka daɗa kar ka raga. Shi ko addini wannan kayan Allah ne. Abinda Allah ta'ala ya ce mana, ya ce ma manzansa sallallahu alaihi wasallam, shi muke koyi da shi. Wa abur rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kai ta bauta Allah har yaqini ya zo, ma'ana har ajali ya zo. Wato za ka yi ta bauta Allah ne har rayuwarka ta ƙare. Amma tabbatar addini fa, me Allah ta'ala ya ce? Wannan shi ke tabbatar da addini. Fatanmu ne wannan, amma hankoronmu shine wancan tsiran, wancan tsira ne shine hankoronmu. Mu tsire mu wancan shine hankoronmu ke. In kidahumanci ne mu kidahumai ne, in rashin wayewa ne ba mu waye ba.
Ƙara lafiya, Shehu. Ƙara lafiya.
Addini shi ke Allah ta'ala ke tabbatarwa. Allah ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma ya ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata. Wanda muka makana su muka tsora su doron ƙasa, za su tsaye da sallah, za su ba da zakka, za su yi umarni da kyakkyawa, su hana mummuna, za su yi duk abin da ya kamata mai kyau. Kuma Allah ya alƙawari za mu tabbatar da wal yumakkinu dinahum alladhi irtada lahum, addinin su da ya yarda musu Allah zai tabbata musu. Saboda wannan aikin Allah ta'ala ne. In ya so yayi da mu, masha Allah. Inda wasu zai yi, mun yi gini wasu su kammala, ba shi kenan ba. Ina tabbata addini hannun Allah yake. Saboda haka hankoron abun asasan ba magana ne na sai addini ya tabbata. A'a, abinda muke magana shi ne ya za mu samu tsira daga wannan azaba, tunda dukkan shuruɗu na shiga azaban yanzu sun cika a ƙasar nan, a duniya ma yanzu.
Sharuɗan shiga jahannama duk sun kammala. Ana inkarin Allah, ana inkarin manzan Allah, ana faɗa da addini, ana cewa ba ruwanmu da addini, rayuwar ba ta da alaƙa da addini. Ko duk wani sharɗin shiga jahannama ya tabbata. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk sharɗin shiga jahannama ya tabbata. Officially, a rasmiyan haka ake faɗa, a gwamnatance haka ake faɗa. A gwamnatance ba mu da Ubangiji. A gwamnatance ba mu da Ubangiji. Muna da Ubangiji? A wurin gwamnati muna da Allah, muna da Ubangiji? Sai dai ita ce Ubangijin. Amma ba ta yadda akwai Allah ba, ba ta yadda Allah ya ko annabi ballantana ya saukar da littafi. Wannan ya yi karo da addinin mu da aqidar mu da imani. An lura ne. Tabbata addini hannun Allah yake. Wannan kuma shi sassaukan abu ne a wajen Allah sadda yake so. Da mutum ɗaya ma sai Allah ya tabbatar da addini. Wannan bawan Allah na da aka ba mu kisarsa a cikin Suratul Buruj, wanda Allah ta'ala albarkacinsa ya tsirkar da mutane, addinin ya tabbata, ma'ana aka samu aƙida sahihiya, aka yi imani da Allah da manzancin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, mutane duk suka tafi aljanna saboda yaro ƙwaya ɗaya wanda aka aika shi ya koyo sihiri, ya zo ya koya ma mutanen gari, saboda sarki da waziri sun kusa mutuwa. Yaro ya je, Allah ya haɗa shi da tauhidi, bawan Allah malami mai tauhidi. Wannan bawan Allah malami mai tauhidi ya karantar da shi tauhidi. Ya dawo, aka ga mu'ujiza ta tare da shi. An zo shiga gari, wata dabba ta tare hanya, ta hana mutane shiga gari, ƙofar gari. Ya ce to bari ya gwada abin da ke koya wurin matsafin da aka aika shi ko wurin wanda shi ya kai kansa. To sai ya jarraba na matsafin cewa in shine gaskiya, Allah ka ba wannan dabba ta mutu, mutane samu hanya. Sai dabban ta ƙara harzuka, mutane suka watsi. Sai ya dawo ya ce bari ya jarraba wannan, ce in abin da yake koyo wurin wannan bawan Allah shine Allah ke so, shi ya fi soyuwa, Allah na yi tawassuli da wannan, kawar mana da ita. Shi kenan kuma sai ta faɗi rigija, sai mutane suka samu suka wuce. Ya tafi wazirin sarki ya makance ya tsufa, ya je aka kai masa shi, ya ce mashi, ni ina bautan Allah ne shi kaɗai, gashi gashi da sauransu. Ya ce in na yi maka addu'a idon ka ya buɗe za ka imani? Ce zan imani. Ya masa addu'a idon sai ya buɗe. Ya ce to na yi imani. Waziri ya je tangaram gaban sarki ya ce, ah, ya aka yi kake gani? Ce ai Ubangiji na ya warkar da ni. Ya ce kai din ma. Ya fara da waziri tukun ya shahada. To kun ji abin da yasa ake kiran mu masu addini. Ya yi shahada. Aka ɗauki yaro aka ɗora shi akan kwale-kwale, aka je da shi tsakiyar ruwa da niyya a jefa shi karogi su canye. Sai addu'a, sai Allah ta'ala ya tsirar da shi. Sai mutanen suka faɗa ruwa, karogi suka canye shi kuma ya dawo gida. Aka ce a kai shi akan tsoron ruwan dutse, aka kai shi kan tsoron ruwan dutse, ya yi addu'a, dutsen ya girgiza, suka faɗo, shi kuma ya dawo gida. To ƙarshe ya ce masu, in kuna son ku kashe ni sai kun yi abu guda, sai kun tara duk mutanen karkara da kowa da na birni da na karkara duk sun taru. Sannan ku ɗauki kibiya tawa, sannan ku ce da sunan Ubangijin yaro, kar ku faɗi komai, bismi rabbil gulam. Ai yaro kuke ce mana ko ku ce da sunan Ubangijin yaro, ko ga in akwai Ubangijin ko babu. Suka ɗaure shi, mutane suka taru ana son a ga kakakara kakanan, kuma ga sarakuna da manyan mutane ana ta shan giya, ana buga kafa, ana murna zai za a kawo ƙarshen matsala. Aka ja kibiya, bismi rabbil gulam, aka harbi yaro, ta kafe masa da goshi, ya shahada. Mutane suka ce mun yi imani da ubangijin yaro, mun yi imani da addini ya tabbata, an gama tabbatar da addini.
محمد وآل محمد.
Bai rayu ba, ballantana ya samu daman ɗabbaka shari'an cikin addinin. Saboda ka shi ya fara yin shahadan, sai baya nan ma addini ya tabbata. So kaga aikin Allah shi ba ruwan shi, shi mai kiran ma bai nan sannan addini ya tabbata. Wannan shi ne tabbata addini. Kaga duk sun shiga aljanna. Innal ladhina fatanu mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum. Karkashin wannan ayoyin to zaka samu wannan kisan manzo Allah ya ba da labarin ya ce ga yadda aka yi. Duk sun samu imani, sun bin har wata mata ta zo da yaron ta ƙarami, saboda an hura wuta ne, an hasa wuta gangagan, aka ce kowa ya fada, wanda ya imani da ya bi tsarin sarki, ya bi gwamnati, Ga hanya, wanda zai bi Allah kuma ga hanya. Hanya shine wuta. Mutane suka yi ta fadawa cikin wuta. Saboda ɗan da za ta fada ta ji tausan ɗan. Sai yaron ya ce, mama, akan gaskiya kike fada. Sai ta kunduma da shi. Sai addini ya tabbata. Tauhidi ma'ana. Mutane sun mutu akan tauhidi, sun zama 'yan aljanna. Shine hankoron aiki. Ko addini ya tabbata, mutum ba sai ya aikin kirki ba tuko ko wace me hankoron a shi a samu nasara. Akwai wanda addini ya tabbata gaban su nan kwana kwanan na addini ya tabbata, suka zo suka suna yan zagon kasa kuma suka yi mai Isra'ila aiki. To me amfanin tabbata addini a wajen wayannan? Yau to ka gani. Ashabul Kahfi su yan kwarori su bakwai ne ko su takwas ne, suka ce su ma sun yi imani da Allah. Walan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idan shatata. Haka suka ce. Allah ya haiko mana a cikin suratul Kahfi. Suka yi imani, aka bi su za a gama da su, suka shiga kogon dutse, suka shekara 309 suna barci. Sadda Allah ya tashe su suka shigo gari, duk garin albarkacin wannan abin da suka gaban mutane suka gani, sai mutane suna tambayan junansu, me suka wannan? Ce ai wanda ne lakana musu, ai kaza an yi kaza. Kamun ka ce menene, ko da suka dawo daula ta zama musulma. Yanzu ma in mutum ya ce yana bautan wani Allah sai a kama shi a kai gidan yari. Ba su nan, addini ya tabbata. Tabbata addini hannun Allah yake. Shi mutum nasa shine aiki da wannan niyya din, da niyyan ya samu rahaman Allah ya tsira, da kuma niyyan tabbatan addini. In Allah ya rayar da shi ya tabbatar da addini a lokacinsa, in bai tabbata kuma ba a lokacinsa, me ya rasa? To gazawa in ba addini bai tabbata ba, ba gazawa ya iyakan yin sa. To shine wannan. To ala ayi halin da yake muna da dan ta'aliki akan wafatin Sayyida Khadija salamullahi alaiha.
صلوات على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Fattakhastumuhum sikhriyan, kuka ɗauke su abun wasa, izgili, kuna musu izgili, hatta an saukum zikiri, har sun mantar da ku zikiri na, ma'ana sun mantar da ku ni, sun mantar da ku littafi na, sun mantar da ku manzo na, sun mantar da ku komai. Hatta an saukum zikiri wa kuntum minhum tadhaku, kuma ba ku da aiki sai musu dariya, ga sunan kyal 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 kyal, ai su ne wa'annan, ai ga gagan su dan su ne kai. Wa kuntum minhum tadhaku, kuna musu dariya, kuna nuna su da yatsa, ai su ne, kun gansu wannan su ne masu tabbatar da addini, wa'annan su ne masu wanda Allah ke magana da su daga sama, kamar yadda suke cewa wannan shine Allah ke magana da shi daga sama, wannan shine kaza, wa'annan su ne yan aljanna, wa'annan su ne kaza. Wai sun ce wai mu, in ji su Abu Jahal kenan, wai mu za mu ci zaƙum. Ya ce akwai wani zaƙum ne? Ba wani zaƙum can. Menene zaƙum? Ciku da dabino kawai sai ya haɗa, sai ha ata zaƙamu ya tatta wannan ciku da dabino. Ciku da dabino shine zaƙum. Saboda haka ku kawo mani, sai ya kawo masa, sai ya sa baki, sai ya tauni, ha sai to haza haza ko zaƙum ata zaƙamu. Izgili. Yau wato kuna izgili, kuna wasa, kun ɗauka da wasa ne. To yanzu suna can suna ba da bayani. Yanzu magana da ake suna can suna ba da bayani, suna can suna cin zaƙum ɗin a barzahu, sun gane kurakuransu. Inni jazaituhumul yawma bima sabaru, yau na saka masu saboda haƙurin da suka yi. Lallai ku sun yi haƙuri. Bilal ana jansa ƙasa cikin yashi da zafin rana da dutse a kansa a hunce. Kai wani ma akan zo a ɗaura ƙafarsa a doki nan, wannan doki nan, doki nan, sai a ɗaura ƙafafunsu, sai a kori wannan dokin yana wannan yana, sai su tsaga, sai 'yan hanji su zo keta mutum gida. Suka zo ka ce ya Rasulullahi, azaba ta yawa, azaba ta yawa ya Rasulullahi. Manzo Allah ya tashi zaune ya ce kuna gaggawa, wallahi wannan abun sai ya kammala. Sai mutum ya tafi daga Sana'a zuwa Hadramaut, bai jin tsoron kowa sai Allah. Alhali lokacin hanyar ba ta biyuwa. Sai ko in mutum ya bar akuya kura ta kama, ita kura ba ta jin wa'azi, ba ta san haram ba, sai in ya bar akuyarsa ta kama. Amma sai Allah ya tabbatar da shi. Inni jazaituhum al-yawma ma sabaru, yau na saka mu saboda haƙurin da suka yi. Kai ko sun yi haƙuri, sun yi haƙuri. Suhaibun nan da muke magana a kansa, wuta ake hurawa a kama shi, mutum biyu su kama hannu da ƙafafu, nan biyu nan biyu a kama, ana jujjuya shi ga wuta. In ya buɗe lokacin an ce lokacin Umar ne, In ya zo fada, in ya buɗe bayansa sai kowa ya kawar kansa, saboda kan bayan ya ƙone, ya zama kamar kilishi saboda azaba. Yasir baban Ammar suka dinga azabtar da shi, tsoho shekara wajen 80, dinga azabtar da shi. Manzo Allah zai wuce ce sabran ala Yasir fa inna mawdakum aljanna. Iyalin Yasir, ku yi haƙuri, mahaɗata da ku aljanna za mu haɗu. Saboda ka kamar yadda aka ce wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya, wanda ya yi shahada ƙarƙashin ta'azib to ya tabbata aljanna ta tabbata gare shi, aljanna ta tabbata. Fa inna maw'idakum aljanna, mahaɗata da ku aljanna za mu haɗu. Sumayya haka suka sa mata mashi a cikin matuncinta, suka tura mashi sai da ya taɓo hanjinta. Ita ce ta fara yin shahada ta farko. Me kake tsammanin zai sa mutum ya sadaukar da rayuwarsa irin wannan? Mulkin duniya? Ya riƙe local government ko ya riƙe state ko menene? A wani mulki ne mutum zai ba da mahaifiyarsa a mata wannan? A wani mulki ne Ammar zai sadaukar da babansa Yasir, tsoho ɗan shekara 80, a makure shi? A wani mulki ne za a azabtar da shi a matsayinsa na majiyin ƙarfi, ya taho yana kuka yana cewa ya Rasulullahi na halaka, na halaka. Ce me kai? Yace sun tilasta man sai da ne baƙaƙen maganganu akan ka ya Rasulullahi, na fita musulunci. Yace ya kake ji? Yace imani na tun daga kai har kafa. Yace kada imanin kana nan tun daga kai har kafa ya Ammar, gobe ma in san ƙara ƙara.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
In sun ƙara gobe ma ƙara. Jama'a, wannan shine tushen da'awan malam a ƙasar nan. Shi yasa nace ko kana da matsala da malam, to wannan abin da malam ke kira shi ƙarya ne. Abin da malam ke faɗi wannan cewa muna jin tsoron shiga jahannama saboda dalilan da muka faɗa na cika sharuɗan shiga jahannama in an bi tsarin kafirci, ƙarya ne shi? Mutum na da matsala da malam, to wannan ma matsala ne ko ba lura ba? Wannan kuma shine asasin duk wahalhalun da 'yan uwa suke sha. Can ba su lalle ba su yadda ba mu yadda mu sha wahala lahira ba, mu sha wahalar duniya kuma mu je lahira mu sha wahala. A insha Allah, ai hata, insha Allah, ai hata. Allah ta'ala ce annahumul faizuna, wayannan su ne masu babban rabo, sun rabauta saboda haƙurin da suka yi. To Allah ya taimake mu, ya tabbatar da mu, tabbatar da gabigin mu, ya kasance tare da mu, ya cika malam burinsa, kuma ya yi amfani da mu domin dafa masa insha Allah.